Shugaban ƙasar Venezuela ta yi garan bawul mafi girma a rundunar tsaron ƙasar. Rasha ta sake lugudan wuta a cibiyoyin makamashin Ukraine. Mujtaba Khamenei ya ce Tehran ta ci galaba akan maƙiyansu a yaƙin da suke gwabzawa da Amurka da Isra'ila. Kwana guda bayan naɗa sabon ministan tsaro a Venezuela, shugaban ƙasar Venezuela ta riƙon ƙwarya Delcy Rodriguez ta sauya dukkanin manyan kwamandojin rundunar sojin ƙasar. Ana ganin matakin a matsayin ƙarfafa ikon siyasar sabuwar gwamnati da kuma yunƙurin raba gari da makarraban tsohuwar gwamnati da kuma ƙarfafa matakan tsaro a cikin ƙasar. Wannan shine garan bawul mafi girma a rundunar tsaron ƙasar da aka gani a gwamnatin Caracas tun bayan da sojojin Amurka suka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro a watan Janairun shekarar 2026. 'Yan majalisun dokokin Kamaru na shirin kaɗa ƙuri'ar neman wato ƙara kansu wa'adin mulki zuwa ƙarshen shekarar 2026. Tun da fara dai wa'adin mambobin zai ƙare ne a watan Maris na shekarar 2025. A mako mai zuwa ne majalisar za ta yanke hukunci kan wannan mataki bayan da ƙudurin ya isa zauren wato fara jin ba'asi. A baya shugaban ƙasar Paul Biya ya nuna yiwuwar sauya jadawalin zaɓukan majalisa da na ƙananan hukumomi. Biya mai shekaru 93 da haihuwa, wanda ke mulki tun shekarar 1982, ya sake lashe zaɓe karo na takwas a bara, abin da ya haddasa zanga-zanga a wasu manyan birane wanda hukumomi suka murƙushe. Rahotanni daga arewa maso gabashin Ukraine na cewa dakarun Rasha sun sake kaddamar da sabbin hare-hare akan cibiyoyin mai da ma iskar gas na ƙasar. Harin ya faru ne a cikin dare a cewar hukumomin kamfanin Naftogaz. A cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ɗazu, ya ce harin ya haddasa mummunan barna. Yanzu haka dai an dakatar da ayyuka a wasu cibiyoyin iskar gas ɗin da ke sauran yankin bayan tashin gobara. A baya-bayan nan dai Moscow ta zafafa kai hare-hare a cibiyoyin makamashin Ukraine, matakin da Kyiv ke alawadai da shi tare da cewa na wuce gona da iri ne. Har yanzu dai ana ta ƙoƙarin shawo kan yaƙin, sai dai batun sallamar wa Vladimir Putin wasu yankunan ƙasar Ukraine na cikin abin da ke ɗaukar hankali. Joka da dai ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Amurka na ƙara yawan sojoji a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ta tura ƙarin jiragen yaƙi guda uku da kusan sojojin ruwa 2,500 yayin da rikicin ke ci gaba da tsananta ba tare da wata alamar kawo ƙarshen sa ba. Duk da hare-haren sama na makonni 3 da Amurka da Isra'ila suka kai, waɗanda suka yi barna mai yawa ga rundunar sojin Iran da shugabanninta, har yanzu yaƙin na ci gaba. Pentagon na neman ƙarin dala biliyan 200 domin ɗaukar nauyin yaƙin, amma dole ne Majalisar Dokokin Amurka ta amince a daidai lokacin da bashin ƙasar ya kai matakin tarihi na dala tiriliyan 90, wato dala tiriliyan 39. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa za ta daina kai hari kan wani muhimmin filin gas na Iran bayan buƙatar shugaban Amurka Donald Trump. Sai dai Iran ta mayar da martani ta hanyar ƙara kai hare-hare kan cibiyoyin makamashi a wasu ƙasashen yankin, lamarin da ya haddasa tashin gauron zabi a farashin mai da ma gas. Iran ta musanta hannu a hare-haren da aka kai a ƙasashen Oman da Turkiyya yayin da rikici ke ci gaba a yankin. A wata sanarwa, jagoran addini na Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei ya ce Tehran da ƙawayenta ba su da wata alaƙa da waɗannan hare-hare. Maimakon haka ya zargi abin da yaudara. A wani saƙon da ya fitar domin bikin sabuwar shekarar Farisa wato Nowruz, Khamenei ya bayyana cewa maƙiyan Iran, ciki har da Amurka da Isra'ila, na fuskantar shan kaye a yaƙin da ke gudana. Ya ce haɗin kan da aka samu tsakanin 'yan ƙasar Iran ya taka muhimmiyar rawa wajen samun nasarori a fagen daga. Har yanzu Khamenei bai bayyana a bainar jama'a ba tun bayan da aka ayyana shi a matsayin magajin mahaifinsa Ali Khamenei, wanda aka ce ya mutu sakamakon harin sama a farkon yaƙin. To iyakacin abin da ya sauka kenan, Binta, gare ki.
To an gaida Khadija Ahmad Rufa'i da ta fassara ta kuma karanto mana labaran na duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau akwai labarin wasanni, a fagen shirye-shirye kuma muna ɗauke da shirinmu na lafiya jari da shirin darasin rayuwa. Amma kafin mu je gare su, za mu fara da jigon wannan yammaci. Al'ummar musulmi a Jihar Borno da sauran jihohin Arewa maso gabashin Najeriya sun bi sahun sauran musulmi na duniya wajen gudanar da bukukuwan sallah duk da kalubalen tsaro da yankin ke fuskanta daga ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da na ISWAP. Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Bukukuwan sallah na bana dai an gudanar da su ne cikin tsauraran matakan tsaro, inda hukumomi suka ɗauki matakai daban-daban domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Wannan ya biyo bayan ci gaba da barazanar da ake fuskanta, musamman na hare-haren ƙunar baƙin wake da kai hare-hare a wuraren taruwar jama'a. A Maiduguri an takaita zirga-zirgar keke napep daga safiya zuwa ƙarfe 12 na rana a ranar sallar, da nufin takaita zirga-zirga da ka iya ba da ƙofa ga barazanar da ake fuskanta, da kuma rufe wuraren shaƙatawa gaba ɗaya domin hana cunkoso da taruwar jama'a ba tare da kulawa ba. Sai dai duk da waɗannan matakai, jama'a sun fito domin gudanar da sallar cikin natsuwa da bin doka, inda aka gudanar da ibadar lafiya ba tare da samun wata matsala ba a manyan biranen. Wasu mazauna birnin Maiduguri sun bayyana mun cewa matakai na tsaro da aka ɗauka sun ba su ƙwarin gwiwa na fitowa ba tare da fargaba ba.
Sunana Muhammad Hussaini. Wallahi mu ma dai an ce mana za a tayar da bom, so zuciyarmu ya sinke tukunnan muka zo. Amma ga nan mun zo mun yi sallah lafiya.
Muhammad Kabir, tun ranar da abin ya faru da farko an sa matakan tsaro suna ta aiki, sun riga sun tsorata masu neman nufin su cutar da mutane.
Sunana Musa Muhammadu Musa. Alhamdulillah, an samu tsaro fiye da ba a tsammani. Ba a taɓa yin irin wannan tsaro wanda aka yi yau ba.
To sai dai a garin Biu da ke kudancin jihar Borno, mazauna birnin sun ce an yi sallar lami lafiya, amma dai bata yi armashi kamar yadda aka saba yi a baya ba, kamar yadda Malam Ibrahim Jibrin ya shaida min.
Alhamdulillah, mun yi sallar Idi a nan Biu lafiya kalau, babu wata matsala gaskiya. Sai dai kawai ɗan rashin jin daɗi da damuwa da mata suka nuna da kuma yara ƙanana, ganin cewa su bana an hana su fita wannan sallar Idi, duk da cikin ganin matakan tsaro ne aka ce to mata da kuma ƙananan yara su haƙura da fita sallar Idi.
A makwabciyar jihar Yobe ma an yi hidimar sallar lami lafiya, amma cikin tsauraran matakan tsaro, kamar yadda Malam Idris Muhammad Damaturu ya bayyana min.
Alhamdulillah, ana gudanar da bukukuwan sallah lafiya a nan birnin Damaturu cikin lumana, sai dai cikin wani irin yanayi na tsaurara tsaro sosai, tunda hukumomi sun ta gargaɗin cewa a guji wuraren cunkoson jama'a, sannan kada a yi nesa da gida da sauransu. To alhamdulillah, al'umma sun ba da haɗin kai kuma an bi duk wannan shawarwari na jami'an tsaro, an je an gudanar da sallar Idi a mabambanta masallatai a nan birnin Damaturu lafiya kuma an dawo lafiya.
Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, wanda ya halarci sallar Idin a Maiduguri, ya yaba da jajircewar al'umma da yadda suka fito duk da fargabar tsaro. Ya ce hakan na nuna ƙarfin gwiwa da jajircewar jama'ar yankin.
Gashi nan dai boma-bomen da ya tashi ba su hana mu fita Idi ba. Kaga al'umman da suka taru a nan, dole a jajjanta musu, a yi musu godiya. In Najeriya mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ga cewa mun cimma burinmu na zaman lafiya da bunƙasan arziki.
Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai ba a samu labarin kai hare-hare a dukkanin sassan Arewa maso gabashin Najeriya ba. Masu sharhi kan harkokin yau da kullum na ganin duk da cewa bukukuwan sallar na bana sun gudana cikin takura, matakan tsaro da aka ɗauka sun taimaka wajen rage haɗarin kai hare-hare a wuraren taruwar jama'a. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To har yanzu a Najeriya za mu leƙa jihohin Jigawa da Katsina da ma Sokoto domin jin yadda can ma ake gudanar da shagulgulan sallah.
Sallah bikin ɗaya rana a lokacin da ake gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah a tarayyar Najeriya. A nan jihar Jigawa da ke arewacin Arewa ana kan gudanar da bikin sallah, na haɗu da wani Bafulatani wanda ya ce min sunansa Modibo.
Sarautar ma ta Fulani, to gida akwai tsaro. Allah ya tsare mu, jama'a ta tsare mu, al'umma ta tsare mu, shugabanni sun ci gaba da aiki. Allah taya musu, Allah dawa musu, Allah wallube, Allah dafa nobe, mi yetti.
Wa'anda suke mu'amala da Fulani a yau da gobe, Magaji Ilyasu yana ɗaya daga cikinsu, domin kuwa har yana ziyartar su a rigagensu. Shin ko wannan tsoro yana cikin zukatan Fulanin tare da Hausawa ga baki ɗaya?
Amma Fulani gashi muna tare da su kulle yaumin, ga su nan bayan Kwatas ɗinmu ma suna kawo mana madara, ni ma kaina wata ina zuwa rigar su.
Shugaban na Miyetti Allah Kautal Hore ta nan jihar Jigawa ya ce akwai wasu salo-salo da suka ɗauka domin tabbatar an samu cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Fulani suna da al'adunsu na nuna murna, musamman a salloli da ake da su. Da za ki ga Fulani sun shigo da sanduna da makamai sun shigo gari, sai muke bakin ƙoƙarinmu wajen hana wannan.
Gaba ɗaya sakonnin da shugabannin na jihar Jigawa suka aika ga magoya bayan su shine a zauna lafiya, kamar yadda gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya aika da saƙon zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da yin addu'a ga mutanen Jigawa.
Ya ba mu zaman lafiya da wome a wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Jigawa, Allah ya dawar mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Waɗannan garuruwa da suke fama da fitintunu, muna roƙon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo ɗauki, Allah ya kawo ƙarshen wannan abubuwa. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ba su basira domin a ga cewar yadda za a gudanar da ayyuka, yadda za a taimaki al'umma.
Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Sha'ibu Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
Nan irin yadda aka gudanar da sallar idin ne a ɗaya daga cikin masallatan jihar Katsina. Abdulbasir Abdulkadir na ɗaya daga cikin al'ummar da suka gudanar da sallar idin a ɗaya daga cikin yankunan da ke fuskantar matsalar tsaro a jihar, kuma ya ce sun yi lami lafiya.
Tabbas wannan sallah mun samu bambanci a yadda muka hau idi, kasantuwar samun sauƙi da aka yi na ƙarancin tsaro, wanda da idan za mu yi sallar idi sai an cika mu da jami'an tsaro, an kewaye mu ta ko ina, ana ba masallata tsaro. Mun samu yin sallah cikin kwanciyar hankali da natsuwa, ana ta sada zumunci yanzu haka cikin yan uwa da abokan arziki lafiya.
A jihar Zamfara ma an gudanar da sallar idin lafiya a yankuna daban-daban, kamar yadda waɗannan mazauna jihar suka shaida ma DW.
Suna na Sanusi Lalan daga jihar Zamfara. Ita ma jihar Zamfara ta shiga cikin sahun jihohin Najeriya da kuma ƙasashen musulmai baki ɗaya a duniya da suka samu sallata wannan idi. Kuma mun sauko idi lafiya, mun hau lafiya. Kuma al'umma sukan ci gaba da ziyarar 'yan uwansu da yin addu'o'i daban-daban, neman zaman lafiya da wadata da sauransu.
Gabanin ita wannan rana, ita gwamnatin jiha da ta tarayya ta yi umarni ga su hukumomin tsaro da su tabbatar da cewa an gudanar da irin wannan bukukuwa cikin aminci. To kuma cikin iyawar Allah, alhamdulillahi, an gudanar da wannan sallah ba tare da tashin hankula ba ko wasu abu, duk da yake ana fama da waɗannan rashin tsaro.
Yanzu dai al'umma na ci gaba da sada zumunci, ziyarar 'yan uwa da abokan arziki, a nema juna barka da sallah. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Irin yadda ake ta shagulgula da bukukuwan sallah a nan cikin birnin jihar Sokoto kamar sauran sassan duniya. Ko da yake sallar ta bana bayan da aka shafe azumi 30 sakamakon rashin ganin jinjirin watan Shawwal. To amma mutane na ta bayyana yadda sallar ta zo musu. Ibrahim Abubakar Ladan wani ma'aikaci ne a nan jihar Sokoto.
Gaskiya ni sallar bana ta zo min sai dai in godiya ga Allah. Saboda dukkanin gaskiya a gwargwado abin da ya kamata in yi na bukatu da nawa da na iyalina, Allah hore min na yi su.
Su ma dai uwaye mata da ke ta ɗawainiya a cikin gida sun ce ko shakka babu akwai bambanci a sallar ta bana, a cewar wata uwa, Murjanatu Magaji.
Duk abin da ka je kasuwa ka taɓa bai taɓuwa. Tattasai nan take ya hau, su magi duk suka ƙara kuɗi, amma farkon azumi da aka fara azumi duk suna ƙasa. An samu matsala wurin ɗinke-ɗinke.
Ita ma wata matashiya, Aisha Bashir, ta yi bayani akan yadda suka sallaci sallar ta bana.
To alhamdulillah, gaskiya mun yi sallah lahiya lau kuma cikin farin ciki.
To amma dama dai duk a irin lokacin sallah mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar kan isar da sako ga musulman Najeriya.
An daure da mana wajen addu'o'i, kada gaji da addu'a. Da ita ce makamin bawan Allah. Ko kuma bawan Allah ku ci da addu'o'i kuma gaskiya an samu zaman lafiya.
Yayin da yara suke ta ziyarar 'yan uwa da aminan arziki, za a ci gaba da shagulgula da bukukuwan sallah.
A daidai lokacin da rikici ke ƙara tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya, shugaban Amurka Donald Trump na duba yiwuwar sassauta takunkumin man fetur da aka kakaba wa Iran. Ana ci gaba da tafka muhawara ga tasirin da matakin zai yi a kasuwar man fetur da ma tattalin arzikin duniya. Wakilinmu da ke yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan dai na zuwa ne a lokacin da Iran ɗin ke ci gaba da killace mashigin Hormuz, wata hanya mafi matuƙar mahimmanci da ke ɗaukar kusan kashi 20 cikin 100 na man fetur ɗin duniya.
Lamarin da ya janye tseko a zirga-zirgar jiragen ruwa da ma tashin farashin zabo na man fetur ɗin a kasuwannin duniya. A kuma daidai lokacin da ƙasar ta Iran ke mai da martani dangane da munanan har-haren da Isra'ila ta kai mata kan babbar matatar man fetur ɗinta ta hanyar ci gaba da ragargazar rijiyoyin man fetur da ke ƙasashen yankin Gulf, lamarin da ke ƙara jefa harkar makamashi a duniya cikin garari. Rahotannin da sun nuna cewa Amurkan na tunanin sakin wasu dubban gangunan man fetur ɗin ƙasar Iran ɗin ne da ke kulle a teku domin rage tashin farashin man fetur ɗin a duniya. Sale Shirazi masanin kimiyyar siyasa ne na ƙasar ta Iran, wanda ya ce matakin kan iya share fagen tsagaita wuta da ma cimma yarjejeniyar ɗagewa ƙasar ta Iran ilahirin takunkumin da aka ƙaƙaba mata na tsawon shekaru.
سالهای 91 و 2 و 3 هست.
Ya ce idan har ɓangarorin da ke yakar Iran a yanzu sun amsa da bakinsu kan cewa sun yi nasarar lalata shirin mallakar makamin nukiliya na Iran, to ya kaga babu abin da ya rage a yanzu kan banda ci gaba da ɗaukar matakan ɗagewa ƙasar illahirin takunkumin da aka ƙaƙaba mata na tsawon shekaru, wanda illar da yake mata ya fi na yaƙatar da ake da makamai. Ina ganin wannan matakin idan har ya tabbata, bayan kwashe shekaru ana fakewa da shi a mai da ƙasar ta Iran saniyar ware, matakin kan iya zama ɗan ba na mai da Jamhuriyar Musuluncin Iran cikin dangi.
مقتدر جمهوری اسلامی.
A yayin da masana suka yi amanar cewa matakin kan iya ƙara yawan man fetur ɗin da ake hada-hadarsa a kasuwar duniya, lamarin da ko shakka babu zai rage hauhawar farashinsa a kasuwannin hada-hadar hannun jari na duniya. Sai dai masana irin su Jamal Hatim na cibiyar binciken tattalin arzikin Gabas ta Tsakiya da ke nan birnin Alkahiran Masar na gargaɗin cewa hakan kan iya ba wa ƙasar ta Iran ƙarin kuɗaɗen shiga wanda za ta iya amfani da su wajen ƙara ɗamararta a daidai lokacin da take cikin halin yaƙi. Wasu masharhantan kuma na ganin cewa shugaba Trump ɗin na shirin ɗaukar matakin ne don yin riga malam masallaci a wani yunkurin da majalisar dokokin Iran ke yi na ƙaddamar da sabon fasalin haraji ga duk jiragen ruwan da ke dakon mai suke keta mashigin na Hormuz, da niyyar tara kuɗaɗen da suka kira kuɗin diya na irin ɓarnar da aka musu sakamakon yaƙin cin zali da ƙawancen Amurka da Isra'ila ke ci gaba da yi, da nufin ragargaza tattalin arzikinta da ma durƙusar da gwamnati. Har zuwa yanzu dai shugaban na Amurka bai fito ƙarara ya yanke wannan shawarar ba tukunna, amma tun kafin hakan tuni wannan jawabin nasa ya fara jawo saukar farashin man fetur a kasuwar hada-hadar hannayen jari ta duniya. A yanzu dai duniya na ci gaba da sa ido domin ganin ko zai aiwatar da wannan aniyar tasa, kuma ko wannan matakin zai kawo sassauci da sauƙi ga farashin man fetur da tsadar rayuwar da ke ci gaba da wanzuwa a duniya, ko kuma bil'akasi ya ƙara rura wutar yaƙin da aka kwashe kwanaki 20 ana yi a yankin.